Menene tarin fuka, kuma waɗanne sababbin hanyoyi ne ake bi domin taimakawa wajen yaƙi da cutar ta tarin fuka? Ga bayanin wata masana, Dr. Surayya Muhammad Usman.
Tuberculosis ko tarin fuka ciwo ne haka da yake damun huhu na ɗan adam. Not just huhu, yakan zuwa other parts of jikin mutum, zai iya zuwa ƙwaƙwalwa, zai iya zuwa spine, zai iya damun ciki, amma primarily yawanci inda ake ganin shi a huhun ɗan adam ne. Yakan canja yanayin yadda huhun yake.
Wannan cuta ta tarin fuka, ya yawan shi yake a Najeriya?
Yana da matuƙan yawa because Nigeria kamar endemic waje ne. Endemic kamar yanzu yadda za a ce muna da malaria saboda nan akwai sauro da waye-waye. Haka kuma bai kai yawan malaria ba, amma yana da yawa sosai matuƙa a Nigeria.
A Afirka fa?
Shi ake wa tunanin the second commonest tropical disease a Africa da duka duniya ma. Shi tarin fuka ko tuberculosis, yadda ake samun shi ta air droplets. Air droplets wato kamar daga in mutum ya yi tari, ya yi dariya ko wani waƙa ko wani shi tarin da na faɗa haka, irin droplets akan ce musu, kamar yawun mutum, 'yan ƙanana ƙanana wanda ba mu gani da idonmu. Wani lokaci in kai tari ma kakan ga abu ya fito, ba wai don ciki ba, kamar yawu ka feso, to irin shi shine ta hanyar ake samun tuberculosis ɗin nan. Akwai different causes. Akwai bovine tuberculosis wanda ake samu daga from bovine, daga cattle. Akan iya samu from madara wanda ba a tafasa ba yanda ya kamata.
To daga shanu?
Yawwa, shanu. Babban matsalan tarin fuka shine Mycobacterium tuberculosis wanda ake samu, ake transmitting daga wanda yake da cuta zuwa wanda bai da cuta. Shi wannan cutan bara a yawancin samun shi a kamar yanzu yadda malaria zai kama ni ya kama ka, ba haka ba ne TB, saboda it requires prolonged exposure, kamar sai ka daɗe tare da abu. Yanzu kamar a ce kana zaune wajen da akwai ruwa, kaga ai akwai sauro, zaka daɗe, so akwai wannan abu. Kamar yanzu ni da kai muna tunanin ƙarfin gangan jikinmu na faɗa da zai kare mu daga ciwo yana da ƙarfi. Zai iya yiwuwa za mu haɗu da masu shi so 10, so 100, ba lallai mu kama ba, saboda jikinmu yan Allah ya ba mu naturally ƙarfin nan da za mu iya faɗa da shi. Inda za a samu matsala shine kana da ciwon karyuwan garkuwan jiki kamar HIV, a'a kana da diabetes, kana da irin a ƙauye, irin gida yanzu haka a ce ba window, which is very ba, yanzu dai sai dai ka ji shi a labari. Akan samu window, a'a mutane da yawa su zauna a waje, irin waɗannan abubuwan, ko kuma a kana kula da mai shi ko wani abokinka, ko kuma a wajen aiki a ce an raba maka patient, maybe wannan shi yana da TB, yau ka gan shi, gobe ka gan shi, jibi ka gan shi. Unlike mura, kamar yanzu ina da mura na zauna da kai haka, bara a daɗe za ka iya kama. Amma shi Allah ya yi da in ya fito baya surviving yanda ake lokacin COVID a ce a goge waje a yi meme, shi bai da wannan long abu na it requires prolonged exposure, kuma sai ya samu yawancin jikin wanda bai da ƙarfi, saboda TB kala biyu ne.
Shin ana samun nasarar yaƙi da wannan cutar a Afirka ko in ce a Najeriya kuwa?
Akwai abin da WHO suka kawo, sunan shi direct observed therapy. Ba kamar yanzu in kana da malaria zaka je ka siyo magani ka sha shi ba, a'a, akwai clinic in shi. A clinic nan zaka zo an maka test, an yi confirming a kana da shi.
Ta yaya mutum zai kare kanshi daga cutar tarin fuka?
Kamar mu 'yan Africa, 'yan Nigeria, Nigeria in particular, muna da NPI na rigakafin yara. Ana haifan yaro, na san ka taɓa ji ana cewa BCG, ko kuma zaka ga wani scar wani lokaci baka sani ba, amma ka san akwai wani scar a nan ko a nan. Shine one of the vaccines inda ake bayarwa ma yara masu shi. Then in ka zo waje, muna da wani attitude inda ka zo waje ka samu window a kulle, ko kuma ka shiga motar haya window a kulle. Me yasa window a kulle? A buɗe window, a san irin wa'annan abubuwan. A'a, a ce ka taɓa treating TB nan ya ƙara dawowa. Saboda yawanci mun ce ai sai garkuwan jikinka is low zaka samu. To ka yi treating in shi ya ƙara dawowa, me ya kamata ka yi? Ka kiyaye. Ka sani a maganin nan yau a ce kana da shi, a'a in sha magani na yanda ya kamata akai akai, ko kuma kana tunanin wani yana da shi, yanda zaka kare wani abokin kaga kamar ɗan uwa, abokin aiki, a'a patient ne da kai. Ka zo zaka iya sa takunkumin da muka sa yanda aka saba, hand washing as always, duk da dai an ce baya fitowa. Kai mai tari, tsakanin da Allah ko ba TB ba ne. From COVID we learnt in zaka yi tari, ka yi tari a hannunka da waye waye, a lot of that. Sai kuma in ka ji kana da abu, one of the main abubuwa da zaka kiyaye.
Tarin nan yau sati 1, sati 2, sati 3, ka je a duba ka. Shi tuberculosis ciwo ne mai magani.